Shi ya gama aikin haji ko umara, ya yi gaggawa ya tafi zuwa wurinsu, kasansu, ya koma gida. Ba wai annabi baya so ku ci albarkan da ke hurumin Makka ba ne, amma annabi yana ji muku tsoron anya in kuka zauna cikin hurumin nan, shin za ku iya cika sharuɗɗan zama cikin wannan hurumi ko ba za ku iya ba? Lalle in ba za ku iya cika sharaɗin zama cikin wannan hurumi ba, billahi azim ku koma gida ya fi muku alkhairi. In ma talauci zai ci ku, ya ci ku gaba ɗaya, amma ya fi muku alkhairi da ku tashi ranar tashin alkiyama ku je a gaban Allah, Allah ya tada ku alhali ga ku sahu ɗaya da su Abu Jahal. Domin sharaɗin zama cikin wannan hurumin na Makka Allah ya karanta. Lokacin da Allah ya zaunar da ya gwada ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam area pillars bayan dufan da Kaba ta ruguje, Allah ya turo mala'ika Jibrilu ka gwada wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da nan da nan da nan ne ariyar Kaba, ku sake ta da ita, ka sake gina ta. Yana ƙarasa wannan aiki, Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim, Allah tushrik bi shai'a. Sharaɗin zama a nan, duk mai rayuwa a cikin wannan hurumin kada ya kuskura ya zamana yana shirki da Allah. Dole ne in kana zaune a nan ka tabbatar da irin matsibatan nan masu zuwa damfara, irin bokayen nan, baka zama tare da su ba. Kar ka kuskura, duk yanda talauci ya dame ka, kana so ka tara arziki, kada ka zauna cikin wannan hurumi kana shirki da Allah. Kuma abin da muka gaya muku shekara 15 a baya har zuwa 13 da muka kafa, muka tabbatar da kafuwar wannan ƙungiya, abin da muke tsoratar da ku kenan. Yanzu an waye gari har Larabawa sun koyi fasadi a hannunku. Kuma ku dibo shekara 3 ne ko 4 da suka wuce, abin da statistics na alƙaluma ya gwada, an cinci jarirai a cikin unguwa-unguwa, a kan titi da cikin kwalayya, wasu a cikin roba, wasu a cikin roba sa shara, wasu a cikin leda an kulle, sama da jariri 300. ‘Yan uwa bayin Allah, wannan tsakulo Allah da ake yi ba zai ƙyale ku ku zauna kusa ga Kaba kuna tsakulo abubuwa, kuna yin ayyuka, ba ku dukanku kuke yi ba, Allahu a'lam. Amma dai babu shakka ko ba kayin ɓanna, to kada ka kuskura ka zauna inda ake ɓanna ka yi shiru. In ka zauna inda ake ɓanna ka yi shiru, da kai da wanda yake ɓannan kun yi tarewa a cikin laifi. Don haka mataki.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Wanda ya ƙi.
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ko ƙwayar idonka ko kunnuwanka suka ji, ka samu labari ko ka gani da kanka, ga wasu bayin Allah suna keta alhorman Ubangiji, suna tattake dokokin Allah da ayoyin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ka kuskura ka zauna a inda ake irin wannan ɓanna. Ana shaye-shaye ne, ana kiɗe-kiɗe ne, ana fasadi ne. Jama'a ku dibi yan uwa bayin Allah sama da 10,000 in lokacin sallah yayi kaman ba su san ana kiran sallah ba. Ga ka zaune a cikin hurumin Makka baka yin sallah. Hadisin Jabir bin Abdullah ya tabbatar da zamanka cikin hurumi matsayin kafiri. Ya za ka zauna ka balaga baka yin sallah? Laifi mai Allah ya yi ma? Ka je ka gaida shi, ai sallah gaida Allah ne, ka nuna mai godiya akan abin da aka yi maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko da wani dalili ya sa shaidan ya mantar da kai ba a zama tare da masu ɓanna, sai wani dalili Allah ya taimake ka sai ka tuna bayan shaidan ya mantar da kai, sai ka tuna, Kar ka yadda ka sake zama ga mutane da suke aikata miyagun ayyuka. Akwai wacan aya ta ‘ya uwata.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
In suka ƙi tashi.
إنكم إذا مثلهم.
Ba ta haka.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
To. Wato wata rana ina ƙaramin yaro, Alarama Abubakar Adam da shi da Sheikh Sidi Attahiru Ibrahim suna karatu, sai aka kawo mu Sidi ayan nan. Sidi ya sa hannu ya kama tallaba, inna Allaha jami'ul muna, sai ya zuba haka. Wannan abun ba zan manta da shi ba. Demonstration din ya bani sha'awa lokacin ko auren farin ban yi ba. Yan uwa bayin Allah, Ubangiji ya haƙiƙa ya sanar, ya saukar da hukunci a cikin littafinsa cewa in kuka ji ayoyin Allah ana izgili da su, ana kafirce masu, to duk mai saurin rabo ga Allah cikin ku kada ya zauna tare da masu irin wannan ɓanna, har sai wa'annan masu ɓannan sun canza, in miyagun maganganu ne, in wasu ayyuka suke aikatawa, sai sun daina, hatta yahudu fi hadisin ghairi, sai sun shiga wata hira ko wata magana ko wani aiki wanda an na neman yadda Allah. Wannan ba a Saudiya ba, ba hurumin Makka kawai ba, duk a duniya inda mutum ya samu kai ne yana zaune unguwa ne ko gida za ka saya, kar ka sayi gida unguwar 'yan ta'adda, alhali kafin ka yi cinikin gidan kana da labarin irin aikin mutanen unguwan nan, kar ka sayi gida wurin. In haya za ka ɗauka, kar ka ɗauki haya a dab da ƙofar gida inda 'yan ta'adda suka yi kaka gida, domin in ba ka iya hana ɓannan, Ubangiji ya ce to ka bar wannan wurin. Abin da ake yi maka gudu, in ka zauna har hushin Allah ya sauka, Allah ya ce to babu shakka da kai da su kun yi tarewa ga baki ɗaya a cikin laifi. ‘Yan uwa, ku dibi siffar aikin haji. Fallen zane biyu ake fara ɗauka ihrami da shi. Wannan fallen zane biyu maluma suna cewa abu ɗaya ke karantarwa. Na farko gashi an ce ya zama farar kala, ba dole ba ne ihram ya zama farar kala, yana iya zama baka, yana iya zama fara, yana iya zama wani daban. Amma me yasa aka ce ya zama fari? Saboda ana son zuciyar wanda zai zo aikin haji ta zama da fara aniya, babu shirka, babu munafunci, babu wani mugun nufi ɗauke a cikin ransa. Kun ga hadda baƙi da za su shigo cikin hurumin da kuke zaune, sai da Allah ya musu kashedin su zo da niyyar ƙwarai. Na biyu, in kuka diba kuma an sanya shi fallen zane guda biyu, na ƙasa yana karantar da la ilaha illallah, na biyu na sama yana karantar da Muhammadu Rasulullah. Na uku aka sanya wannan talbiya da ake yi, labbaik Allahumma labbaik, aka sanya ta a ƙarƙashin tauhidi. Kalmar labbaik Allahumma ɗaya ne, amma aka zo da ita kalma biyu, labbaik Allahumma sai aka ce labbaik. Kalmar labbaik Allahumma ta farko ita ce inda Allahu subhanahu wa ta'ala yake cewa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimati.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا
Akan na'am
نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
na'am.
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Shi yasa duk wanda zai zo aikin hajji da umara lalle ya yi ƙoƙari ya cika ƙa'idojin zama musulmi, cikakkun ƙa'idoji. Lalle mai zuwa aikin hajji da umara in Najeriya, in Nijar, in Ghana, in Togo, in ina, lalle ka yi dukkan tanadin da za ka yi, ka ƙoƙƙona kayan shirka ɗinka da kake da su in akwai, ka ƙoƙƙona kayan sihirce-sihircenka in akwai, lalle ka ɓata mugun nufi a ranka, ka ƙudurta ɓacinka a ƙarya ba.
Don haka kace labbaik Allahumma, saboda Allah ya ce ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Na farko, kada mu bauta ma kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Matsayinka na mai zuwa haji, matsayinka na mai zuwa umara, sai ka ce labbaik Allahumma, wato ka karɓi alkawari, ka yi ma Allah alkawarin ba za ka bauta ma kowa ba sai Allah, matsayinka na mai umara ko matsayinka na mai zuwa aikin haji. Kuma ka yi ma Allah alkawalin ba za ku ɗauki sashe wa sashe abin bauta ba. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Na biyu sai ka ce labbaik Allahum, labbaik Allahumma, sai ka ce labbaik. Wannan labbaik na biyu shine wa'azillin nas ya'tika.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Saboda haka idan ka diba za ka ga sanarwa ce da ta fito daga harshen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Alhali addinin Musulunci kuma an ɗauko shi kashi 75% nashi daga shari'ar Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Don haka wannan kira da ake cewa an karɓa kira Annabi Ibrahim, kira ne duk ɗai da kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ka la sharika laka labbaik, wannan alƙawali ne na cewa a ci a suɗe a rayuwarka ko da bayan aikin haji, ka yi ma Allah alƙawali za ka ci gaba da dagewa akan bauta masa shi kaɗai. Dole ne mutum ya san matsala da wallahi barin gaya muku wannan rushe-rushen gidajen da ake yi, Allah na haska muku fitila cewa fa ku canza halayya ku da ku da jama'an ku da gaggawa, domin ya maido da ku da kima ku. A da ana roƙonku ku zo ku zauna, da roƙonku aka yi ku anshi takarda ku ga gida ga fili ku zauna. Da kakanninmu da suka fara zama a nan lokacin da wurin yake dutse ba kwalta ba komai, a lokacin lallashinsu ake yi su zauna. Wa'annan da suka fara zama ba su zama da karuwai a lokacin nan, ba su zama da 'yan giya a lokacin nan, ba a cikin shege, babu komai, ba abin da a gabansu. Sun tsallako ruwa daga Sudan suka shigo wannan ƙasa, makasudi su zo kusa ga Allah, su zo kusa ga ɗakin Ka'aba, su zo su aikata aikin haji, su zo su yi umara, su je su bauta ma Allah. Ku ɗin nan da kuka zo daga bayan bayan nan, lalle ne ku tashi tsaye ku mai da ɗabi'anku da halayyarku irin mutanen can, yaran nan ƙanana, lalle ne ku mai da hankali gare su a wurin bauta. In ba shi ba, ba wai rusa gidaje ba, Ubangiji ba zai yadda ya ba hurumin nan nashi a ci gaba da yin wannan ɓanna a ciki ba. Dole ko Saudiya ta yadda ko kar ta yadda, Allah sai ya yi hukunci daga sama. Daga sama Allah zai sauko da wani irin hukunci wanda zai sa dukkan wanda adda hannu ko makotaka da mai ɓanna ya bar hurumin Makka ya fita waje.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah rama wannan aya da ka karanta yanzu, a Sheikh Kabiru Gombe ya taɓa ba da wani tarihi na daban. Wallahi sai bana sai na ga irin shi a Madina. Ina gida aka buga mun waya, ina ofis, aka ce in zo ga wani Alhaji na a cikin matsala. Na tashi na je na same shi. Kafin in shiga, guide ɗinsu na local government ya ce mini wannan Alhaji wani abu yake tare da shi mai ban mamaki. In ya kama hanya zai je Masjidin Nabawi ya yi sallah tun da zuwan shi, sai ya kama hanya ya yi rabi inda idanun shi zai fara hango masallaci, sai wani abu ya sauko daga sama, sai ya juya kanshi, ya juya kanshi da ƙarfin gaske. In bai yi sauri ya koma gida ba, sai ya ji rayuwar shi za ta fita. Saboda haka in zo in gan shi, na zo na zauna, yana kwance, na ce ya tashi, ya tashi. Na ce in ka yi sallah nan gida ba ka samu matsala? Ya ce nan yana hamsa salawata a cikin gida bai samu matsala. Ka je ziyara? Ya ce yana iya zuwa Quba, yana iya zuwa Uhudu, bai samu matsala. Na ce ina kake samu matsala? Ce yanzu nan in muka fita tare da kai zan je masallaci, sai na yi rabi, sai wani abu ya sauko, ban san ko menene ba, sai ya juya kaina da ƙarfi ya tilasta ni in koma gida.
Ya ce kuma wallahi in ban yi ba sai in ji rayuwa na zai fita. Bana hajjin gana bana, wannan mutum da nake gaya muku yanzu yana nan Maka, bai ma koma Najeriya ba, yana nan, yana nan. Na zauna da shi na ce, ba ka ɗauke da hushin mahaifa, ka gama da tsohonka lafiya, ka gama da mahaifiyarka lafiya, ba wata dukiyar marayu da ka ci, ba ka tsahi ko shirka ko wani abu. Shi kan sai ya bani amsa, ya ce shi iya sani ne baya yi. Na ce to abun da za ka yi, ka zauna gida, ka bar ziyara, ka bari, amma ka ci gaba da istighfari, kuma ka ba da wani abu cikin dukiyanka ka aika a yi maka sadaka, kuma ka tashi cikin dare ka tuban mu Allah. Kar ka yadda da cewa wai baka yi laifi ba, ka yadda ka yi laifi a yahe maka. Na biyu, ka roƙe shi ya baka dama ka zo ka yi aikin hajji da musulmi, ka a fidda kai cikin 'yan uwanka. Ina gaya muku abun kamar majigi, bawan Allah nan kwanan shi 8 a Madina, rana na 9 suka dawo nan. Aikin dare iyaka abun da yake ta yi kenan, sai Allah ya ba shi dama ya zo ya yi ɗawafi kuma ya yi sa'ayi da shi muka yi tsayuwa Arafat. Wallahi ina gaya muku, wannan hurumi da kuke zaune ciki baya ɗaukar rigima, bai ɗaukan maganganu, bai ɗaukan mutum ya aikata abin da ya ga dama, bai ɗaukan mutum ya ce zai dinga yin irin duk abin da yake so. Kun ji Allah rama ya karanta mana ayar Qur'ani. Wallahi jama'a mu yi hattara. Jama'a, mutum fa ya zo kusa ga Kaba ɗin nan, lada ta ninka baninki, kuma ka zo a nan ka ce za ka yi ɓanna. Don haka ƙarshe ya ƙare da labbaik la sharika laka labbaik. ‘Yan uwa, ku je ku diba bayan talbiya, addu'a mafificiya a Arafat kalmar shahada ce. Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bane kalmar shahada ce, tauhidi ne. Yan uwa bayin Allah, ku dibi yanda ake dawafin Kaba. Inda da hankali ake dawafi, ya kamata a yi shi ɓangaren dama, domin hadisin Aisha ya inganta, yujibuhul mayamin. Ma'aiki alaihi salatu wassalam amfani da dama ga kowace matsala. Ka samu Faidul Gaffar mujalladi na farko, annabi hatta wurin shata kai yakan so ya fara shace dama, takalmi yakan so ya fara sa kafar dama, wandonsa ko gyauto kafar dama, balle cin abinci, balle shan abin sha, balle shiga masallaci, wa haka za. Amma kuma ka dibi Kaba yanda muke dawafinta, muna mai da ita hagu maimakon mu sa ta dama. Mun tambayi manyan malamai hikimar wannan, suka ce dalili hikima ɗaya ne, zuciyar ɗan adam tana ɓangaren hagu. Don haka yasa ake ɗawafin Kaba ta gefen hagu. Ɗan adam yana nufi zuwa ga Allah cewa ya miƙa rayuwar shi. Wa inna fil jasadi lamudgha idza salahat salaha jasadu kullu wa idza fasadat fasada jasadu kullu ala wa hiya al. Ya miƙa zuciyar tunda ita ce ƙashin gadon baya gaba ɗaya, yana mai miƙa ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana alkawari cewa zuciyarsa gaba ɗaya wankakkiya ce, illa man atallahi bi qalbin salim. Wallahi muna tausayin ku. Albarkan zaman da kuke yi nan shi ya ba mu dama muka kafa wannan ƙungiya. Da ba ku nan da ba mu kafa wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya yanzu ta kai mablaga a sanadiyar bayin Allah irin su Sheikh Shi'tu, Sheikh Ibrahim gashi nan bawan Allah, da kuma Malam Amiru, waɗanda suka haɗa aka samu da su Dawud. Bayin Allah, Allah ya musu albarka, Allah ya wa zuri'ansu albarka. Duk abin da zai same ku wallahi ya same mu. Ba ma son mu ji mugun labari a kanku, amma billahi azim Ubangiji ba zai yi hankuri ku zauna cikin hurumin Makka ana yi masa irin waɗannan ayyuka, ana aikata miyagun ayyuka. Ka kalli Dogon Gida, ko jabun kuɗi ake so yanzu ana zuwa a haɗa ma mutum jabun kuɗi. Kun san tarihin Dogon Gida, mu da kanmu mun sani. Ku dibi irin abubuwan da ake, ku dibi matan da ke baro Nigeria da aure, mace ta zo nan kuma sake ɗau, wai mai imanin kenan, kuma a sake ɗaura mata aure da wani miji, alhali aurenta na Najeriya bai lalace ba. Ku dibi yanda mutane suke wa Allah jifa'i, mutum ya sa ya dunkule hannunsa, mace budurwa da yara ƙanana a ɗaure hannu a fidda shi, kuna kilemin kuna gwada ma duniya cewa Allah ya maishe ku kutare, ya maishe ku musakai, alhali billahi azim iftira'an Allah, iftira'an alai, kun yi ma Allah ƙarya. Allah ya sani wallahi bai jarrabe ku da wannan abu ba.
Allah ya san yadda ya rubuta wa mala'iku, wani a ɗebe hannunsa, wani a ɗebe ƙafarsa, wani a bar shi bai da ido, wani a bar shi bai da kunne, wani a bar shi da ciyo, wani a bar shi da lafiya, wani gurgu ne, wani makaho, wani kurma, wani bebe. To Allah ya san kai kam Allah bai rubuta ma mala'iku ba. Ƙarya ne kawai ka jingina ma Allah, ka zo don a baka riyal 2, 3, ko da an tara kuɗin an baka ba za su yi albarka ba. Ba za su yi albarka ba. Ka aje ma shekara 9 zuwa 10, akwai cases da muka shayi a nan ga Sheikh Yakubu Musa Kafancin Katsina. Mata ne mazan su ke tura su su je unguwar Larabawa a kwana da su a samu kuɗi. Wani irin matuwar zuciya ne wannan? Da kanka ka yi da matarka da dare ka shiga gida ka ruhe, ka ce ita ta yi kwalliya ta barka da 'yan ɗiya, ita ta fita cikin gari a dai samu kuɗi. Kuɗi ba kowa ke samun su ba kuma su yi albarka, ba kowa ba. Ka dibi, ka ɗauki abin da ya faru shekara 3 Indonesiya kawai, mata ce ta shiga irin wannan matsala. Aiki aka ɗauke ta, mai aikin mai gidan ta yi maɗigo da ita, mijin kuma ya yi zina da ita, ‘ya'yanai su yi zina da ita. A ƙarshe matan nan abin da ya faru, matan nan mutuwa ta yi. Domin abin da ya faru da ita labari ya kawo ga wasu abubuwa. Ku dibi irin mataki da aka ɗauka daga ƙasar Indonesiya akan tarihin wannan mata. Azan. Saboda haka mu takaita a nan saboda kira, kuma nan ya kamata darasi na ma ya ƙare. Ba dan insha Allah ga maluma nan, wallahu alam, sai wata rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.